Wanda sauraron mu da karatun mu duka.
Na'am.
Mu sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiran mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi a cikin dukkan aikinmu da kuma karɓa mana kyawawan ayyukan. Muna roƙon Allah ta'ala yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagorance mu zuwa jannatin firdausi, amin. Kamar yadda muka saba, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Allah taimake mu. Jiya in ban manta ba, mun ajiye ne inda Allah ta'ala yake ba mu labari akan makomar kafiran da suka bauta gumaka da kuma gumakan nasu da suka bautawa. Allah ta'ala ya nuna cewa ƙarshen su dai duka wuta za a kai su ne wuta, da su masu bautar da kuma su waɗanda aka bautawa, dukkansu Allah ya haɗe ya ce hasabu jahannam, makamashi ne na wutar jahannama. To a haka ma har shi wani kafiri sai a sashensa ya ce, to ai akwai waɗanda aka bautawa, su ma kenan za su je wutar. Sai Allah ya ce a'a, ai su kalmar shahada ta tabbata a gare su, kuma ba su suka nemi a bauta musu ba, saboda haka ba zancen su a ce za a kai su wuta. So Allah ya nisanta su daga dukkan, wato daga wuta, ba za su ji muryarta ba, kuma Allah ya tsiratar da su, firgita mai girma ba zai riske su ba. Sannan mala'iku za su tare su lokacin fitowa a kaburbura, za a ce da su wannan ita ce ranarku wadda kuka kasance ana muku alkawari da ita. To jiya mun ajiye a nan. Ci gaban karatunmu sai Allah ya ce a yauma, ma'ana wa zukur, ka tuna ranar da shi yasa ya kawo shi mansub, ma'anar mansub wanda an gina shi akan fata, sai ya zama yauma, bai ce yaumu ba, bai ce yaumi ba, sai ya ce yauma, ma'ana wa zukur yauma, ka tuna ranar da ai naɗe sama'a, za mu naɗe sammai, naɗe sama'a, wannan saman da muke gani, Allah ya ce akwai ranar da za mu naɗe ta. Allahu akbar. Sai ya ce ka ɗayi sijilli likita, kamar yadda ake naɗe takarda, haka za a kama sama a naɗe ta gaba ɗaya. Duk mala'ikun ciki da kake gani ko kake ji za su sauko ne, duk Allah zai umarnin su sauko su batta. Mala'ikun sama ta ɗaya da sama ta biyu da ta uku har zuwa ta bakwai, duka za mu sauko da su. Bayan mun sauko da su, sai Allah ya ce kuma sai mu naɗe sama. Sai ce ka ɗayi sijilli. Wannan a sijil, sai malam ya ce ismu malakin, sunan wani mala'ika ne wanda yake ɗauke da takaddun bayi. To duk lokacin da mutum ya kwanansa ya ƙare ya mutu, to takaddunsa da ake rubutu a jiki na lada da na alhaki duka zai kama, sai nannaɗe nannaɗe, sai ɗaure, sai a ajiye kafin kiyama. To shi ne wannan sijil ɗin, sijilli da ya ce ana. Wasu malamai kuma suka ce a sijilli ɗin ma'ana sahifa, takaddun da ake rubutun a jiki shine sijilli. To ala ayyi halin dai ya shafi dai akwai dai magana takarda a ciki. Kamar yadda yanzu misali yan uwa sun sani, in aka yi rubutu jikin holama, kasan ana kama holama a naɗe ta. Idan an naɗe har sai ga an sa zare an ɗaure. To irin yadda almajiri ke kama holama ya naɗe, to haka za a kama sama, sammai bakwai gaba ɗaya sai a naɗe su. Shi ne ma'anar likita. A shi yasa a wata ruwayar, a wata riwayar ta ƙira'a, sai ka ji an ce kutu, ka sai ka ɗayi sijili, sai ce lil kutu, ya kawo jam'insa kenan. A nan kuma da ya kawo shi a kitab, sai ce ma'anar sahifa, sahifatu Ibnu Adam inda mautihi, shine takaddun ɗan Adamu a lokacin da mutuwarsa ta zo. To in aka ce alkitab.
Kuma sai ya kawo shi da lamu, sai ce lil kitab. Bai ce ka ɗayi sijillil kitabi ba, sai ce ka ɗayi sijillil lil kitab. To wannan lamun ɗin nan lil shine sai malam ya ce shi wannan lamun ɗin za'ida ne. Za'ida ne. Anna sijilla as-sahifa, ana nufin sijilla ɗin shine takaddar da ake rubutu a ciki. Wal kitabu bi ma'anarsa sai ce al maktubu. Idan sijilla ya zama littafi, to shi kuma alkitabun ya sunan shi? Idan sijil ya zama littafi, to alkitabu shi kuma ya za kira shi? Tunda duk inda ka je alkitabu ai shi ma littafi ne. To kuma malam sai kasa biyu a nan, sai ya ce ana nufin asijilla, sai ya ce ai as-sahifa. To alkitabu din kuma ba shine sai malam ya ce shi kuma kare wahalar da kai, bi ma'ana al-makatub, wanda ake yin rubutu a kan shi.
Na'am.
Mun gane? Sai ya ce wallamu, lamun kuma ma'anarsa ala. Shi yasa wa fi qira'ata, wata qira'a ya ce lil kutubi jam'an, ya kai jam'i saka ce kama ka dai sijil lil kutub. Ala ayyi halin da nadewa, sai Allah ya ce kama bada'ana awwal khalqin, kamar yadda muka faru kowace halitta da farko, an adamin, daga babu. Duk halitta da ka sani, kowace irin halitta ce, da babu ita, kuma sai Allah ya samar da ita. Ɗan adam ne, a 'ya'yan adamu mace ce ko namiji, manya ne ko ƙanana. To asali in ka bi asali, dukkan mu da babu. Yanzu in kana bi kana tsinta, wane ɗan wane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, to za ka yi ta bi ne har ka je ka dangana da kakanmu Adamu. To da ka je jikin kakanmu Annabi Adam, shikenan an ƙare. Kuma da aje jikin Adamu, magana ne ta ɗan adam babu shi. To shikenan shi ma kakanmu Adamu sai zama da shi ma kafin hakan shi ma babu shi, babu Adamu. An yi lokacin da ba Adam, kawai Allah ya ce to shikenan zan yi Adamu. Inni khaliqun basharan min ɗin, zan halicci wata halitta daga tabo, daga ƙasa. Ka ji bayanin yadda Allah ya shirya halittar kakanmu Adamu. Yanzu duk da muke ganin mu anan, masha Allah tabarakar rahman, manyan mu da ƙananan mu duka, duk in ka haɗe kawai ƴaƴan mutum ɗaya ne. Gaba ɗaya, da baƙaƙen mu da fararen mu, karka yanka baƙar fata, wancan farar fata, duk babanmu ɗaya ne. Duk asalin mu ɗaya ne. To shikenan sai Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka fari farkon halitta, an adamin, daga babu, nu'iduhu, haka za mu kashe shi mu mai da shi babu kuma mu tayar da shi. Ka ji iko na Allah, ba da i'idamihi, bayan ya mutu ya zama babu. Yanzu in mutum ya mutu aka kai shi aka sa shi a kabari, in aka binne, to ƙasa ce za ta cinye namansa gaba ɗaya, zai zama babu ne, ya koma wannan ƙasar. In ya zama ƙasa shi kenan babu. Illa wata ran za ka je ka tauna kabarinsa sai ga babu shi. Illa bayan da Allah ya zaɓa su wanda ya haramta wa ƙasa ta ci namansu, kamar annabawa ƙasa ba ta cin namansu. Akwai auliya usuma, ƙasa ba ta cin namansu. Yanzu akwai shuhada, su ma ƙasa ba ta cin su, shahidai. Akwai wannan waliyin da ya rubuta Dala'ilul Khairati.
Jazuli.
Sayyidi wa Maulaya Imamu Jazuli, wanda ya rubuta Dala'ilul Khairati. A kwanakin nan wani dalili ya rasu aka zo ta kan raudar shi, kabarin shi. Da aka tauna kabarin sai aka same shi kamar jiya aka binne shi. Har illa abin da aka ya karu a jikinsa, gashi ne ya tsiro a jikin shi, amma jikinsa in ka taba sai ka ji kamar ka kira shi ya amsa. To kaga ire-iren waɗannan akwai su da yawa wanda su Allah ya haramta wa ƙasa ta ci namansu. To shi ya saka a nan Allah ta'ala ya ce waɗanda ƙasar ta cinye naman suka zama babu.
To kuma haka nu'iduhu, ranar kiyama kuma za mu mai da shi, za mu tashe shi ba da idami, bayan da babu shi ba kuma sai mu tada shi. Sai Allah ya ce wa'adan alaina, wannan wani alƙawari ne da muka ɗauka wa kanmu.
Na'am.
Alƙawari ne mun ɗauka wa kanmu, bi wa'adina muqaddaran qablahu wa huwa mu'akkadun. Ma'ana da ya ce wa'adan alaina, ƙarfafa magana ce, nu'iduhu, za mu mai da shi, an gama ai, amma sai ya ce wa'adan alaina, alƙawari ne akan mu, za mu kashe mu tayar.
Gaske.
Allah ya ce inna kunna fa'ilin, lalle mu masu aikata haka ne. Ma wa'adnahu, abin da muka yi alƙawarin shi, to ba ma sabawa sai mun yi. Sai Allah ya ce
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi, haƙiƙa mun rubuta, mun wajabta, mun aje fi zaburi a cikin littafi. Bi ma'ana alkitabu shine az-zabur a nan.
Na'am.
Ai kutubullah almunazzala, littafan Allah wanda aka saukar da su.
Na'am.
Min ba'di zikiri, bayan azzikiru. Ma'ana a nan azzikiru kuma shine a littafin da ke gurin Allah, shine azzikir. Mun rubuta a cikin littafan da muka saukar min ba'di zikiri, bayan wancan littafin da ke gurin mu, inji Allah, cewa annal arda, lalle ita ƙasa. A nan da ya ce ƙasa, sai ya ce ba ƙasar da kake yawo a kanta, a'a, ana nufin ardul jannati, ƙasar aljanna. Ma'ana aljanna gaba ɗayanta, yarisuha ibadiyas salihun, bayina na gargare su ne za su gaje ta. Annal arda yarisuha ibadiyas salihun, bayina salihai su ne za su gaji aljanna. In dai kaga mutum aljanna, to bawa ne salihi. Am fi kulli salihin, a nan sai ya ce ya gangame dukkan salihai gaba ɗaya. Yarisuha ibadiyas salihun, bayi na gari su ne za su gaji aljanna. Allah ya sa mu cikin su. Sai Allah ya ce
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
To kenan kaga in mutum yana buƙatar ya samu aljanna, me zai kenan? A same shi da amalin salih, ya zama kana da aiki mai kyau. Yin aiki mai kyau shine zai sa mutum ya samu shiga aljanna. Domin a nan gashi Qur'ani ya tabbatar, ya ce gadan aljanna ka samu shigar ta sai bawa salihi. To ta yaya mutum yake zama bawa salihi? Bawa salihi shine mai bin Allah, mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai bi Allah da annabin cikin abin da suka yi umarni, zai aikata gwargwadon iyawar shi. Abin da Allah da manzo suka hana kuma zai hannu. Zai ƙoƙarinsa kiyaye sallah lokaci biyar a jami'i, da nafilfili bayansu da gabaninsu, da nafilfili cikin dare, ƙiyamun laili, sannan da yawaita aikin alkhairi. Wannan duka amalin salihun ne. Da duk abin da za ka yi shi ya zama alkhairi, akwai lada a ciki, komai kankanta sakarkare na shi, shi ne zai sa ka samu tsiran. Ai shi a gurin Ubangiji wani sa'i dace ne. Yanzu misali in ka ɗauki carbinka kana addu'a, kana addu'a misali ko ya Latifu, ko ya Allahu, ko ya Razzaku, kana ta yi, ba har za a baka adadi kamar ka yi 100,000 ko na mai kama da haka ba. To a gurin Allah ta'ala in ya so ƙwaya ɗaya ne kawai in ka jefa shi kenan an gama. Ko da farko ƙila jefawanka na farko ya Latifu ko ya Razzaku ko ya Allahu na farko, babu an amsa a nan ɗin kawai. Sauran da za ka yi duka bi baya ne, kana yi ne kawai don a sa maka a list kuma a baka ladan, amma amsawar kawai ɗayan farko kila an gama. Ko kuma in Allah ya so sai ka zo tsakiya, ɗayan tsakiyar shikenan da ka jefa shikenan an gama, Allah ya amsa. In yake kuma sai an zo ƙarshe, sai ka kwashi shekaru kana yi.
Allah.
In ka zo ƙarshe, jefawar ƙarshe, adadin da aka baka a na ƙarshe shikenan ka jefa sai ga babu, an gama.
Gaske.
Idan Allah ya so kuma sai ka yi ta yin ka cika adadin ka maimaita, amma shiru. Ba a nan Allah yake so ya biya buƙatar ba.
Allah.
Sai ka zo ka aikata wani aiki na alheri wanda kake ganin baya cikin lissafinka. Dalilin wannan aikin alheri shikenan sai kuma Allah ya amsa ma, sai ka ji an ce ai wani addu'a sa ta fashi. Can ɗin ka yi ta yi ne, amma inda ake buƙatar za ta fara ɗin wani aikin alkhairi ne.
Akwai wani bawan Allah waliyi da ya yi wafati, sai ya haɗu da wani a mafarki, sai wani ya gan shi a mafarki, ya ce irin ibadar da kai da irin bin Allah da tsayawarka da matsayinka, yaya ka da Allah, ya ka samu Allah? Sai ce alhamdulillah, na samu Allah fiye da yadda nake zato. Ya ce ayyukanka wanne ya sa, a wanne aiki ne ka samu tsira a gurin Allah, ka samu rahama shi? Kila za ya tunanin wasu ibadarsa da ya ta yi ba. Sai ce wallahi kuma kaga abin da ya buɗe mun ƙofa na shiga fadar Allah a lahira. Ya ce akwai lokacin da nake rubuta Alƙur'ani, na ɗauko alƙalami na dangwalo tawada zan ɗaura akan takardar in ci gaba da rubutu, sai wani ƙuda ya zo ya hau kan alƙalamin yana shan tawadar. Dan ga ƙudan, sai ce sai na saurara wa ƙudan, ban kore shi na ci gaba da rubutu ba. Ya ce sai na bar shi ya yi ta shan wannan tawadar. Da ya gama sha ya tashi, sai na dangolo wani, sai na ci gaba da rubutu. Sai Allah ya ce min dalilin saurarawa da kai wa wannan kuda, a wannan dalilin na kuma na ji kanka na baka aljanna. Kaji yanzu kaga kenan ba wancan ayyukan nasa ba. Gashi yanzu kaga wannan in a haka ne a baya cikin lissafi ai. To shi yasa shi Allah wato in ya so yi maka abu, yakan yi ne ba inda kake tunani ba, sai a kai shi inda baka taba tunani ba, sai ga maka shi a can. Wannan shine tsari na Allah ta'ala. To shi ya saka anan Allah ta'ala sai yake cewa ya ce min ba'd zikri anna lardi yarisuha ibadiyas salihun. Salihan bayi su ne suke gadan aljanna. Saboda haka aikin alheri karkare na shi komai kankantarsa. La tastahi min i'da'il qalil fal hirmanu aqallu minhu. Karka ce kaɗan ne, a'a, wannan kaɗan ɗin da zaka bayar kana ganin kaɗan ne. Manzo Allah ya ce rashin bayarwan ya fi kaɗan ɗin ƙanƙanta. Rashin bayarwan shine kaɗan, ba kaɗan da yake hannunka ba. Shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yake wata addu'a a gaban Nana Aisha As-Siddiqa bintu Siddiq. Annabi sai yake addu'a yake cewa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ba'athni fi zumratil masakin. Ya Allah, ka raya ni miskini, ka karɓi rayuwata ina miskini, kuma ranar kiyama ka tashe ni tare da miskinai. Nana Aisha sai ta ce lima ya Rasulullah, dan me kake irin wannan addu'a, ka rayu miskini, ka bar duniya miskini, ka tashi cikin miskinai? Shine sai annabi ya ce mata ya Aisha, innahum yadkhuluna aljannata qabla aghniyaihim bi 40 karifan. Yace domin su talakawa ranar kiyama za su shiga aljanna sai sun samu shekara 400 ko 40 kafin mawadata su shiga. Talaka sai ya shiga aljanna da shekara 40 kafin mai kuɗi ya samu shiga aljanna. Annabi ya ce wannan ta sa nake addu'ar in rayu talaka, in mutu talaka, in tashi cikin talakawa a bina. Ya wannan addu'ar ta yi ba? Shi haka annabi ya ce ka rayu talakanka, ka mutu talaka, ka tashi cikin talakawa. To ai za ka tashi baka da matsala ne. Yanzu lahira kowa zai tashi da kayayyaki ne masu yawa. Wani kayansa in ya tashi zai ɗaura ne a kafaɗarsa, wani kuma a ka zai ɗaura, wani kuma murginawa zai ke yi, wani kuma kayan ba zai ɗauku ba sai an ɗauka an ɗaura mar ya makure shi. Wani kuma da ya mutu a kabari kawai zai saba abin ne bai wuce irin leda bag ɗin nan ba, kawai zai tafi abin shi. To kaga wannan rayuwar ta duniya da ba ta da tabbas, ba gara ka samu ka kare ta lafiya can lahirar ka tashi safal safal ba, dan shafal shafal ɗinka hakan nan kawai ka samu ka ware a guje. To shine sai na Aisha da tace lima ya Rasulullah?
Na'am.
Sannan sai ya ce mata ya Aisha.
Allahu akbar.
La taruddil miskina walau bi shiqqi tamra. Yace kin ga Aisha, kar ki sake mai bara ya zo yayi bara a gidanki, ki ce masa yi haƙuri babu. A'a.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce ko dabino ɗaya ne ki nemo, ki tsaga shi biyu, ki ɗau rabin ki bashi. Ki tsaga dabino gida biyu, sai ki ɗau rabin, sai ki ba almajirin da ya ce Allaru.
Allahu Akbar.
Sannan sai ya ce mata, ya Aisha, qarribihim, ki ringa jawo miskinai kusa da ke, ki jawo masakin, talakawa, ki jawo su jikinki. Fa inna Allah yuqarribuki yawmal qiyama. Ke ma ranar kiyama Allah zai ce a kawo ta kusa da ni.
Allahu Akbar.
Zaki samu zama kusa da Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ƙarshe kenan kawai, in ka samu fadar Allah shikenan an gama.
Allahu Akbar.
To wannan tana samuwa ne ga taimaka wanda ba shi da shi. In baka da shi, in ba shi da shi, ka taimake shi. Duk ina cikin amalin salih. Wannan da kake gani a rene a rene, kaga fa rabin dabino aka ci. Rabin dabino, Allah zai iya yi maka abu mai kyau duniya da lahira albarkacin rabin dabino da ka bayar sadaka.
Gaske.
Saboda haka ƴan uwa, kar mu daina. Allah ta'ala ya ce da wannan ne zan gadar da aljanna ga bayina salihai. Inna fi haza, lalle a cikin wannan, fi haza alquran, cikin wannan alqur'anin da ake karanta muku, la balagan, wallahi akwai isa, Kifayatan fi dukulil janna, cikin ya kai matuƙa isa cikin samun shiga aljanna.
Gaske. Allah.
Liqaumin abidin, ga mutanen da suka zanto masu bauta ga Allah, ai amili na bihi, wanda suke yin aiki da alqur'ani. Qur'ani ya ishe ka shiga aljanna. Sai Allah ya ce:
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
To anan da ya ce inna fi haza, haza ɗinnan da ya ce, ba ya ce salihai ne za su yi ga aljanna ba?
Na'am.
To sai ya ce inna fi haza, to akwai kuma wata garaɓasa ta daban ta shiga aljanna. Sai ya ce akwai alqur'ani. Shi yasa anan Allah da Allah ya ce inna fi haza, sai malai ya ce Allah fa yana nufin alqur'ani. La balagan, shi kuma zai kama hannunka ne isar da kai zuwa ga ina? Ga waccan aljanna da ake magana. Sai ce amma li qaumin abidin, sai ga mutanen da suke aiki da alqur'ani. Kenan har yanzu in kana son wani guzuri na zuwa kiyama har ka samu wucewa aljanna, to kama alqur'ani mai girma.
Gaske.
Rike alqur'ani. Shi ka saka littafin alqur'ani shine littafi ƙwaya ɗaya wanda har in Allah ya baka dama ka karanta shi ka haddace, to a karan kanka kai kadai ba za ka je aljanna kai kadai ba, sai an haɗa ma da mutum 70,000. Mutum 70,000 za a ce wannan ka ɗebe su ku tafi tare. Albarkacin alƙur'anin ka za baka ceton mutum 70,000. Kakwai inda ma malamai suka ce shi mai alƙur'ani in ya tashi tafiya aljanna, bayan 70,000 da ya ɗiba fa, Allah zai ce duk wanda ka gani a hanya in yayi maka ku wuce tare. Sai mai alƙur'ani. Mai alƙur'ani shine wanda in ya shiga kabari, wannan ƙur'ani shine abokin hirarsa, kuma shine haskensa a cikin aljanna, abna a cikin kabarin. Haka kuma idan aka tashi a kiyama, iyayensa da suka haife shi za a ce a nemo su. Ƙur'ani shi zai ce ni zan nemo su. In ya samu uwa da uba, sai Allah ya ce ƙur'ani ka yi su inuwar al'arshi. Sai a kawo mahaifin da mahaifiyar mai alƙur'ani, sai inuwar al'arshi, kujerun zinare guda uku na aljanna an kawo an kaba, sai a ɗaura mahaifiyar daga dama, mahaifin daga hagu, sai su ku zauna a nan. Sai a kawo musu kambe hular zinare, sai a da musu aka, sai a ji a ɗauko mai alƙur'ani. Sai ƙur'ani ce ka san ne? Sai ce ban waye ka sosai ba. Sai ce ni ne ƙur'anin da kake karantawa dare da rana. Mu je inuwar al'arshi. Sai ce amma yadda ka ɗauke ni a duniya ne kuma yau ni zan ɗauke ka. Ƙur'ani zai ɗauki makarancin alƙur'ani ya kawo shi inuwar al'arshi, sai ya ce wa iyayen wannan kujerar ta tsakiyar ta ɗanku ne, sai ya sa shi a tsakiyar su ya ɗaura akan kujerar zinari, ya kawo hula ta zinare ta daban Sai ya ɗora mar aka. To su iyayen ne za su ki tambaye juna su, uwar sai ta leƙa, uban ya leƙa, ina muka samu wannan martaba? Ranar da aka ce rana irin wannan mai matsala, amma ga ma inuwar al'arshi akan kujerun gwal, ina muka samu wannan makamu? Shi Qur'ani shi zai ce musu, a'a, ai ni da in kawo ku ni ne Qur'ani, wannan kuma ɗanku ne kuka sa a makarantar Qur'ani ya haddace. Saboda haka kun samu wannan makamin ne albarkacin ɗanku da kuka haifa kuka sa a makarantar Alƙur'ani. Saboda haka yanzu ku zauna a nan, sai an gama hayaniyar kiyama, ni zan jagorance ku zuwa Jannatul Firdaus. Dan Allah, gaya mun littafin da zai wannan in ba Alƙur'ani. Haka kuma idan an gama an je aljannar, kowa da iya limit ɗin aljannarsa, muddarsa, ma'ana kowa da gidan da za a bashi, kai ga gidanka, kai ga gidanka, shiga. To amma shi mai Alƙur'ani in an zo kansa sai ya ce, kai ba maganar ga gidanka ba ne, kai kawai bismillah, sai inda burki ya tsinki. Shi haka za a ce masa kawai, iqra, irtaqi, warqa, warattil kama kunta turattilu fi dunya. Karanta, ka hau, ka tafi, inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Kai ta tafiya, kar ka tsaya. Ƙarshen gidanka da zaka shiga to yana nan ne ƙarshen ayarka ta ƙarshe. Mai Ƙur'ani zai kama tun daga Fatiha, ya gama Fatiha, ya shiga Baƙara, ya yi ta yi, ya gama surorin da izuzzukan nan gaba ɗaya, sai ya zo inda akhir ayatin, aya ta ƙarshe. In ya zo minal jinnati wan nas, to sai Allah ce, to nan ne gidanka, sama da kai ba kowa in ba gidan annabawa ba. To dan Allah dan uwa, in ba Alqur'ani ba, ina za a samu wannan martaba? To shi ya saka littafin Alqur'ani shi na daban ne. In dai ka kama shi, wallahi ka samu tsira duniya da ta lahira. Ba za ka yi talaucin duniya ba, ba za ka yi na lahira. Kama Qur'ani kawai. Bari ba mu wani asiraru. Yanzu duk wahalar da mutum yake sha, ko da mai Ƙur'ani, ka san in Allah bai haska ba, sai ga mutum yana ta dakuwa. Ga karatun, amma kuma ka ga mutum yana dakuwa. Amma da Allah ya haska ya buɗa, shi kenan. Kuma amma akwai buƙatar kar mai gaggawa. In ka sa abin a gaba, kar kai gaggawa, za ta fashi. Idan kai sallar isha'i, in kai sallar asuba, in kai sallar asuba, cikin azkarinka na bayan asuba sai ka sa suratu Yasin. In ka gama sai ka suratu Yasin kafa ɗaya. Idan aka yi azahar, nan ma sai ka karanta suratu Dukhan kafa ɗaya. Idan aka yi sallar la'asar, da an sallame, karkabar gurin, kai ƙoƙari cikin azkarinka nan kuma sai ya karanta suratul Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, kafa ɗaya. Idan aka yi sallar magariba, sai ka bayan magariba cikin azkarinka sai ka yi ƙoƙari na kuma sai ka karanta iza waqa'atul waqi'a, suratul waqi'a, kafa ɗaya. Idan aka yi isha, cikin azkarinka kar ka sake ka manta, sai ka sako da tabarakan lazi biyadihi al-mulk, shi kuma kafa ɗaya. Mun riƙe wannan? To sannan ga na biyu, idan kullum idan kai asubar kuma sai karanta Fatiha, suratu Fatihatul Kitabi, sai kai kafa 30. Bayan azhar kuma sai kai kafa 25. Bayan la'asar sai kai kafa 20. Bayan magriba sai kai 15. Bayan isha sai kai 10. A yinin kana da Fatiha 100 kenan, kana rage biyar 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 daga wancan 30 da kai. Duk juma'a kuma da safe sai kai suratul Kahfi kafa ɗaya. Sai sati ko za ka yi kafa ɗaya. Na rantse maka da Allah, in ka riƙe wannan, wallahi azim ba kai ba, sai ka rufa wani ma asiri. Kawai ka riƙe wannan, za ga haske yana ta zuwa ne ta ko'ina. To wannan duka kuma ka duba kaga asarare ne na cikin me?
Na Alqur'ani mai girma. To shi yasa anan Allah ta'ala ya ce inna fi haza la balagan liqaumin abidi. Allah samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka ya Rasulullah ya khairal khalqi, yace ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zanto rahama ga dukkan talakai gaba ɗaya. Ashe kaga shi annabi rahama ne. Ma'ana da yace illa rahmatan, sai ma da yace illa rahama. Nan karka ɗauka lir rahamati, a'a, lar rahama yake nufi. Mu dubi abin nan gaban illa rahmatan na ga ɗan uwa masu duba littafi za ga shi kamar lir rahama, a'a, lar rahama ne lil alamin. Ma'ana abin da yake nunawa a nan, shi annabin karan kansa a ɗungurungun ɗinsa Allah yake magana a nan. Shi ya saka a hadisi ya ce annabawa dukkansu an halicce su ne daga rahama. Duk ba annabi daga rahama aka halicce shi. Amma da yazo kan mai gida sai ya ce shi annabi shine ainur rahamati gaba ɗaya. Shi annabi shine ainur rahamatin rabbaniya. Sauran annabawan daga rahama, amma shi in kana nema shi annabi shi shine arrahamatu din gaba ɗaya. Kai, annabi kenan dan gatan Allah. Shi shine arrahamatu. Mu gane karatun fa, wai ba mai rahama ba, a'a, in aka ce mai rahama kenan zaka ɗebo ƙila rahama ce ka yi ba, a'a, shi yanzu annabin shine arrahamatun duka. Misali in aka ce wani mai kuɗi, kila daga kuɗin ne zai ɗebo ko? To yanzu ana magana ne, a'a, ba mai kuɗi ba, in ka ga wani yanzu shine kuɗin gaba ɗaya. Mun gane karatun? To in ka ji an ce mai rahama, mai rahama zai tsinkayo ne, zai ɗebo daga wani guri yayi. In ka zo gurin annabi, ka zo Sidratul Muntaha, ka zo ɗungurungum, shi annabi shi ne rahamar Allah gaba ɗayanta. To shi yasa anan sai Allah ya ce wa ma arsalnaka, ai ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba illa rahamatan, wallahi sai dan ka zanto kai rahama ne lil alamin, ga talikai gaba ɗaya, al insu wal jinnu, da mutane da aljanu duka kai rahama ne a gurin su, da mumine da kafirai duka, hatta kafiri annabi rahama ne a gare shi. Wata rana ya ce mala'ika Jibril, wai kai wannan rahama ta shafe ka kuwa? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi kafin ka zo ina ɗarɗar, amma sai da ka zo na zama jakada tsakanin kai da Allah, sai na san ruwa ta sha. Haka mala'ika Jibril ya ce, ya ce kafin kai ya Rasulullah ina ɗarɗar, saboda ban san yadda Allah zai yi da ni ba. Ta yiwu Allah ya mai da ni, ya kai ni inda ban yi tsammani ba, amma da ya zama da ka bayyana, na zama ɗan aike tsakanin kai da Allah, wallahi tun daga nan na san cewa ba ni da matsala ko ɗaya. Wannan mala'ika Jibril yake wannan maganar, har yaji an ce masa muda'in samma amin. Shike nan sai ce wala tun daga nan ya Rasulullah na san cewa ba ni da matsala a tare da kai. To shi yasa nan annabi rahama ne ga talikai gaba ɗaya, ai ma'ana al'insu wal jinnu, da mutane da aljanu duka. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu inna ma yuha ilayya, ce ni ana yin wahayi zuwa gare ni in sanar da ku annama ilahukum, lalle abun bautar ku ilahun wahidun, shine abun bautawa guda ɗaya tak. Ai ma yuha ilayya fi amril ilah, ba ai wahayi gare ni ba cikin al'amarin Allah abun bauta illa wahdaniyati, sai ka ta ƙarshe Allah. Sai Allah ya ce fa hal antum muslimun, ka ce musu shin ko kun miƙa wuya ku ga Allah, munqaduna lima yuha ilayya, kun miƙa wuya ga abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, min wahdaniyatil ilahi, daga kaɗaitakar Allah ta'ala. Wal istifham bi ma'ana al'amru, anan istifhamun da ya kawo ne cewa fa hal antum muslimun, ba yana wai istifhami ne na sanar da ku ko neman shawara ba. Sai mala ya ce ma'anarsa al'amru horo ne, umarni ne cewa kawai ku miƙa wa Allah ɗaya wuya. Sai Allah ya ce
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Allah ta'ala ya ce fa in tawallau, idan bayi suka juya maka baya, suka ƙi su bi ka, kiran da kake musu na su kaɗe ta Allah suka ƙi, fa qul, ka ce musu azantukum, to ina shela, ina sanar da ku, alamtukum bil harbi, cewa akwai yaƙi.
Ala sawa'in, bisa daidai. Ma'ana in ka ƙi ka ba annabi, to Allah ya gayyace ka yaƙi. Annabi da Allah da wanda suka ƙi annabi za a yi yaƙi. Kai kana ganin akwai mai cin nasara? Wa zai ci nasara a inda yaƙin da ake da annabi kuma Allah ne yake taimaka annabi? Shi yasa ya ce to ka gaya musu inda sun juya baya, to ka ce musu ana gayyata su zo yaƙi. Sai Allah ya ce ai ma'ana su shirya. Haka malam ya ce la astabdu bihi, ba ne zan fara ba a duna kun koma bayan ku, a'a, litahayya ku shirya ku kintsa, akwai yaƙi tsakanin ni da Allah, za mu fito kuma ku fito. Kaga abun ba kyau. Sai Allah ya ce ka gaya musu in adri, ban sani ba, a qaribun, yana kusa ne, am ba'idun, ko yana nesa, ma tu'adun, abin da aka yi muku alƙawari, min al'azabi, na azaba, aw al-qiyama, ko kuma tashin qiyama, al-mustamilatu alaihi, wanda azaban ma ta tattara a gare shi. Wa inna ma ya'lamuhu Allah, ba wanda ya sa haka sai shi Allah ta'ala. Sai Allah ya ce
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Innahu, shi Allah ta'ala, ya alamul jahar, shine yasa abin da ke bayyane, min alqauli, daga magana, wal fi'li, da aiki, minkum, daga gare ku, wa min gairikum, daga wasunku.
Na'am.
Wa ya'lamu ma taktumun, kuma Allah shine yasa abin da kuke koyewa, antum ku, wa gairukum, da wasunku, min sirri, daga sirrin da kuke koyewa, Allah ya sani. Na'am.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Allah ya ce ka gaya musu wa in adari, ban sani ba, la'allahu, ta yiwu kila, fitnatun, ya zama ko fitina ce, jarrabawa ce, da kuma gare ku, liyara kaifa sun'ikum, dan ya gaya za ku yi, wa mata'un, kuma ya zama jin daɗi ne kawai gare ku, ilahini, zuwa lokacin karewar ajalikum, ajalin. Na'am.
قل رب احكم بالحق.
Na'am.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah ya ce qul, ka ce musu, rabbi, rabbi, ubangiji na, hukum, Allah kai hukunci, baini wa baina mukazzibi, tsakanin ni da wanda ya karyata ni. Wannan fa ba karamar addu'a ba ce.
Gaske.
Annabi ake gaya wa cewa ya ce Allah kai hukunci tsakanin ni da wanda ya karyata ni, bil haqqi, da gaskiya. Alhaqqu anan ma'ana bil azabi, da azaba, lahum, gare su, awin nasr alaihim, ko kuma Allah ya kace Allah ba ni nasara a kansu. Kuma hakan aka yi, fa uzzibu bi badrin, aka azabta kafirai gaba ɗaya a yaƙin Badar, aka kashe su.
Gaske.
Wa Uhud, da yaƙin Uhudu, wal Ahzab, da yaƙin Lahzab, Hunaini, da yaƙin Hunaini, wal Kandak, da yaƙin Tarmahara, yaƙin Kandak. Wa nusira alaihim, sai aka taimaki annabi a kansu.
Gaske.
Domin shi duk inda aka ce an turo maka kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ka ƙaryata shi, to ƙaryata annabi, kowane irin annabi ka ƙaryata, abun yana da muni. To amma kun ba mafi muni kamar ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su kafirai sai zamana sun kafiran Maka suka ƙaryata annabi, suka ƙi bi. Bayan sun ƙi ba kuma suka ci za su yaƙi annabi, suka ci za su yaƙe shi, waye sun kashe annabi. Suka nemi a yi Badar, wanda a Badar ɗin su a lokacin da annabi ya fito gaba ɗaya shi da sahabbai ba su wuce, sahabbansa ba su wuce 310 ba, 313. Amma Abu Jahal ya ce a ɗebi dawaki da abubuwan hawa, a ɗaura mayaƙa wanda suka ƙware, a tura 1000 su je Badar. Kafirai ba 1000 za su yaƙi mutum 313.
Allahu Akbar.
Sahabbai hankalinsu ya tashi, ya za mu ya Rasulullah? Ce kar ku damu, kar ku damu, Allah zai mana maganinsu. Annabi ya tsaya a Badar, ya ɗaga hannu yana addu'a, hannayensa biyu masu albarka.
Gaske.
Tsabar addu'a sai da mayafinsa ya faɗi ƙasa. Sai na Umaru ya ɗauko mayafin ya ɗaura a kafaɗar annabi mai albarka, ya ƙara faɗuwa. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ya haƙuri, ai Allah ya amsa maka, ai Allah ya ce zai taimake ka. Annabi ya ce Umar, kauce ka ban guri, baka san Allah ba, ba na guri, baka san Allah ba kai. Ya ce zai taimake ni, ka sani ko ba a nan ba ne? Ka bari in gaya mana.
Ƙarshe har Annabi ya ce, "Ya Allah, in ka bari aka kashe mutanen da ake tare da su, to wallahi ba mai ƙara bauta maka a bayan ƙasa. Su ne kaɗai masu bautar. In ka bari aka kashe su kuma, ai shi kenan." Faɗin haka kawai sai Allah ya ce Jibril, hankalin Annabi na ya tashi. Maza haɗa mala'iku ka sauka Badar, ɗebi mala'ika 1000 ka kai mar. Aka je cikin rundunar mala'iku 1000 aka ɗiba, 1000, 1000. Mala'ika ba ɗaya ma yaya, amma ka ɗebi mala'ika ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai da aka ƙirga 1000 cif. Allah ya ce Jibrilu, kai mun su Badar ka aji. In ka je ka gaya wa Annabi ga 1000. Suka zo suka yi fareti gaban Annabi. Shi yana ganin su, suna ganin shi, amma su sahabbai ba sa ganin mala'iku. Suka ce, "Me kake so a yi, ya Rasulullahi?" Sai Annabi ya ce masa, "Ku jira, Allah ne zai umarni." Suka ja suka tsaya. Sai Allah ya ce Jibrilu, dawo. Da ya dace, ka kai dubun? Ya ce na kai 1000. Sai ya ce, to ka je ka ɗebo 3000 ka je ka ƙara. Bayan wancan dubun da aka kai, sai a ƙaro 3000. Ga ɗaya ga ukun, ka haɗa nawa? Hudu. Allah ya ce Jibrilu, an kai su an jera? Ya ce to dawo. Da ya dace, koma cikin mala'iku na ɓangare kaza, ka ɗebo wanda suka ƙware a yaƙi, ka yi mun 5000 ka ga jibge su a Badar. Can ga 4000, nan ga 5000, in ka haɗa nawa? 9000. Sai Allah ya ce Jibrilu, to ka je ka samu Mika'ilu, aikin da yake na auna ruwa ya ajiye kwanan ya sauka Badar. Ga yawa Israfilu ƙahon nasa ya ajiye, mun neme shi a Badar. Ina Azra'ilu mai ɗaukar rai, yau ba ta ɗaukar rai ake ba, ya landing a Badar shi ma. Sai Allah ya ce Jibrilu, to kai babu bayan su. Jibril ya yi yunƙuri, sai Allah ya ce ka gaya wa Annabi na ina gaishe shi, ni ma ina nan tafi. Ya ce ni ma ina nan tafi. Kai, Annabi abin wasa ne? Annabi abin wasa ne? Ai ba a san Annabi ba ai. Wallahi ba a san shi ba. Ga mala'iku sun sauka 1000, 3000, 4000, 9000. Sai Allah ya ce Jibrilu, kar kowa ya motsa sai na zo. Shi zai commanding ɗin yaƙi. Sai su Jibrilu, kowanne ba shi takobi. Aka ba kowanne mala'ika takobi a zare, takobin ƙudura da irada. Su mala'ikun, shi Allah yi zai comment, sai ya ce saboda haka fa sabbitul lazina amanu, su mu'minan sahabban Annabi su samu wuri kawai su tsaya su kafu, mala'iku za su yi aikin. Sai Allah ya ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. Ina so ku sauke kafiran nan kansu, shine fawqa al'anaqi, ku raba mun gangan jikin da kan. Wadribu minhum kulla banan, ɗaya ɓangaren kuma ina so ga kafaɗar kafiri a ƙasa. Kuma hakan aka yi. Sai sahabi ya je a guje, sai ga kan kafiri a ƙasa, ashe mala'ika ya riga shi. Sai ce, ya Rasulullahi, kai kuma aikin da nake so kawai ka ɗebi ƙasa kawai ka watsa, wannan aikin shi nake so kai. Kuma haka aka yi, aka kashe kafirai tas a Badar. Sai da aka kashe kafirai 70, manyan kafirai 70 aka kashe a Badar. Sai aka kama kuma guda 70 a hannu aka ɗaure su duka. Saboda me? Saboda sun taɓa Annabi. To amma ka gane, lokacin da aka zo da Allah yake magana da Annabi, an kai sai ce a falam taqtuluhum, ba fa ku ka kashe su ba. Sai ya ce walakin Allah qatalahum, ni Allah ne na kashe kayana. Waye sai tuhuma Allah? Ya ce Allah, ƙasa da na ɗiba da in watsa sai ya shiga ko ina. Sai ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kai ma lokacin da ka ɗebi ƙasar zaka watsa, da ka danƙa da hannun naka ka ɗaga, yanzu hannun ba naka ba ne, nawa ne. Walakin Allah rama, Allah ya ce ni na watsa ƙasar, ni na watsa, in ji Allah ta'ala. To shi saka yan wa Annabi ba abun wasa ba ne. Shi ya saka A wannan gabar Maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake magana, sai ce bi kamsati alafin atauhu bisharatan. An kawo masa mala'iku 5,000 a Badar, da wancan ukun da ɗayan guda tara, 9,000 da aka kawo. Sai ce bisharatan, ba dan wai su taimaki annabi ne, su ma ba su isa ba. Sai ce an kawo su ne bisharatan dan kawai annabi ya ji daɗi. Kamar ka tambaye shi wa ya taimaki annabi, sai ya ce wa nasiruhu maulal baraya wa qad kafa. In kana neman mai taimakon annabi, sai Allah. Kaf duniya da lahira ba wanda ya sai ya taimaki annabi in ba Allah ne ya yi shi ba. Ai ita matsalar sai ka san mutum zaka taimake shi. To mu kaunin ba mu san shi ba, mala'ikun ma ba su san shi ba. Wanda ya san shi ɗaya ne kaɗai, Allah da ya shi, shi ya san shi. Shi ne kaɗai zai iya taimakon kayansa. To shi ya saka a nan Allah ta'ala ya ce wa annabi, ka gaya musu in dai sun juya, ka ce su zo akwai yaƙi. Kuma ka ce musu ka roƙe ni, ka ce ni in yi hukunci. Annabi ya roƙa kuma sai Allah ya hukunta. Shine a nan malam ya ce sai aka taimaki annabi a Badar da Uhudu da Lahazabu da Hunain da Kanda duka. Duk inda annabi ya je yaƙi ba inda bai ci nasara ba duka. Sai Allah ya ce wa rabbuna, kuma ka gaya musu cewa mu ubangijinmu arrahmanu shine Allah mai rahama. Wa rabbuna arrahman. Sannan kuma ka gaya musu almusta'anu, kana da Allah almusta'anu, Allah wanda ake neman taimako gurinsa, alama tasifuna, a bisa abin da suke siffantawa, min kazibikum alallahi, da kuke wa Allah ƙarya, fi qaulikum, cikin faɗin ku da kuka ce ittakaza waladan, Allah ya riƙi ɗa. Wa alayya, ni ma kuka mun ƙarya, fi qaulikum, kuka ce mun sahirun, ni mai tsafi ne. Wa alal qur'an, kuka yi wa alqur'ani ƙarya, fi qaulikum, cikin faɗar ku kuka ce shi'irun, qur'ani waƙa ne, haka kafirai suka ce. Sai Allah ya ce to barna da su ne zan hukunta su. Sai Allah ya ce
سورة الحج مدنية وهي 76 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Na'am.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Na'am.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Nan inda aka ajiye shi ne ƙarshen suratul anbiya. Sai sura da ta biyo ta kuma ita ce suratul hajji. Ita ce sura ta 22 daga Bakara in ka lissafo. To da ji an ce suratul hajji, magana ne akan abin da ya shafi aikin hajji. Aikin hajji ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Na'am.
Buniyal islamu ala kamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadan wa hajjil baiti. قال أخبرني عن الإسلام. الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت. Wannan hadisai sun tabbatar cewa hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Na'am.
To sai aka ba shi sura na musamman, aka ce wannan surar sunanta suratul hajji.
Na'am.
Saboda akwai magana akan abin da ya shafi aikin hajji a cikin sura.
Na'am.
Wannan sura dukkan ta makkiya ce, banda wasu ayoyi da suka zo irin su wa minan nasi man ya'budullaha, ayoyinta guda biyu, ko kuma hazani kasamani tasamu, ayoyinta guda shida. Sai aka ce su waɗannan madaniya ce, amma in ba haka ba sauran duka makiya ce. Sannan tana da ayoyi a guda 67.
Ko kuma wasu a wani saɓanin sai aka ce a ba 67 ba, ya suka ce a 65, wasu suka ce a 66, a 70 kai, 76 ko 75 ko 77 ko kuma 78, bisa saɓani na ƙurra'u. Amma mu a tamu ruwaya ta Warshu 76 ne, sittin wa sab'una, kamar da malam ya ce, har ma an kirge su a cikin ƙur'anin ma ba su da yawa, ba za su wuce su biyu ba kila. Sittin wa sab'un a tamu ruwayar ta Warshi kenan. Amma a wasu ruwayoyin da suka kawo suka ce a tana ɗaukan 75, wasu suka ce a ba ta 77, wasu suka ce ba ta 76, wasu suka ce a duka ma ya kaɗa 78 ne. To wannan duka saɓani ne, muna ka saɓanin tunda malam ya kawo ba don kuma saboda ya zame mana ilimi. Sai Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Anan general kira ne, ba keɓe an ce suwa ne banda suwa ne ba, a'a, general kira jami'an. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai malam ya kawo dalilin saukar ayar, sai ya ce ai ma'ana ahla Makka, ana magana da mutanen Makka ne a wancan lokacin. Sai malam ya ce wa gairuhum, a haɗo da wasun su ma. Allah ya ce ga ya musu ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Nan an kira mu ne duka, yanzu ka kaddara mu ake magana da mu. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. To in aka ce ku ji tsoro, kenan ana nufin da ba a tsoron shi ne za a da a ji tsoro yanzu? A'a, in ɓangaren mumine ake kira sai a ce to dumu ku dawwama akan tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah shi kuma yanzu ana neman ya zo ya ji tsoron Allah. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah mahalicinku. Muna da wani Allah ne in ba Allah ba? Akwai wanda ya halicci kansa? Babu. Akwai wanda ya yi kansa ne? Babu. Amma ka kurum dan adam in ya ce koshi sai ringa tunanin shi babu Allah ma. Kawai shi kenan sai ce ai babu Allah. Yanzu haka ake ta yawo da wani a media kwanakin ba wai shi kawai shi a tafiya ba Allah, shi kawai ba Allah, bai da akwai Allah ba. Aka ce waye ba haifar ka aka ba, sai ce eh, babarsa ce ta haife shi. In ka ce to ita babar taka kuma ba, sai ce a wannan ba matsalarsa ba ce. Ya ce wannan ba matsalarsa ba ce. To haka dan adam yake. Shi ya saka duk lokacin da ka ji ka tsaf akan addini ka gode wa Allah, Allah ya zaɓe ka ne. Idan Allah ya ga dama sai ya ƙyale mutum, kuma har ya ji a ransa ɗin kawai ba Allah, kuma Allah ya ƙyale shi. Ai haskawa ne, in Allah bai haska ba ba za ka gane ba. Yanzu ba ga kafirai a Makka ba, ga su Abu Jahal, annabin nasu ne, akwai ma alaƙa mai ƙarfi ta jini a tsakani, amma Allah da bai haska mar ba, ai kaga bai bi shi ba, bai ba annabin ba. To kai da Allah ya haska ma sai ka gode wa Allah. An taɓa samun wani kafiri a aji yana koyarwa, yana koyar da ɗalibai, shine sai yake so wai ya sa musu aƙidar babu Allah. Yace musu babu Allah, ya ce in kuma akwai to a nuna masa Allah shi. Sai wani yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 7 ba, yadda ake ba da hikayar, sai ya ɗaga hannu. Sai malami ya ce kana da magana? Ya ce ina da magana. Ya ce akwai Allah mana? Ya ce babu. Ya ce akwai Allah? Ya ce nuna mana shi akwai. Sai ya ce kafin nuna maka Allah, sai ya ce ina so in tambayi malam ya amsa mu. Sai ya ce ka yi tambayar ka. Sai ya ce da Allah malam yana da hankali? Yaro ne ce malam yana da hankali, ɗalibai duka suna jiya aji. Sai ce wace irin tambaya ce kuma? In ba ni da hankali ni mahaukaci ne, na zo in karanta da ku. Ina da hankali mana, cikakken hankali bai ka dube ni yadda nake, ina da hankali. Sai yaro ya ce a'a, ba wannan nake buƙata ba, malam yana da hankali? Eh, ina da shi, kawai amsar da in so ke. Yace ina da hankali. Sai ya ce to ina so malam da ni da sauran ɗalibai ya nuna mana hankalinsa.
Ya nuna mana hankali shi. Sai ce ai ba a ganin hankali, ya za a nuna maka shi? Sai ce to in dai malam bai nuna mana hankalinsa ba, to malam ba shi da hankali, ya zama mahaukaci. Ka ce kana da hankali, kuma ka ce ba za ka nuna mana hankalinka ba, ba a ganin shi. Yadda ba ka ganin hankalinka kuma kana da shi, to Allah ma yana nan kuma ba za ka gan shi ba. Shi ke nafa buhitan da zai kafar. Daga nan sai ɗimoce, daga nan aji ya baje, kuma karatu ya tashi gaba ɗaya. To shi ya saka in aka ce Allah yana da wuyar ganewa. Shi Allah yana da wuyar ganewa. Shi ya saka yanzu misali, bari mana misali. Kowa da yanayi yadda ya fahimci Allah. Kowa. Yanzu shi yasa wasu a tafiyarsu ya suka ce Allah yana can saman al'arshi. Su a tafiyarsu kawai, a karatunsu da karantar da su da aka yi, Allah yana can saman al'arshi. In ka tambaye su ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Wasu kuma suka ce a'a, a'a, Allah yana ko'ina, Allah yana ko'ina. Wanda suka ce Allah yana kan al'arshi, hujjarsu ar-rahmanu alal arshi stawa. Wanda suka ce Allah yana ko'ina, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u, wala khamsatin illa huwa sadisu, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kuke, Allah ya ce in mutum biyu ne suke tattaunawa, ni Allah ni ne na uku. Idan kuma uku ne suke tattaunawa, ni ne na huɗu. Idan biyar ne suke tattaunawa, Allah ni ne na shida. In ma sun fi haka yawa, a ko'ina suke, ni Allah ni ne cikon na abin da suka haɗu, ina gurin. Allah ne faɗa, to ya za ka yi? To shi kenan, muna nan mu uku inda tattauna, Allah shine na hudunmu. A can unguwar kuma huɗu sun haɗu, Allah shine na biyar. In kai arewa can su shida ne, Allah na bakwai. In ka je Sabon Gari su 10 ne, Allah na 11. Ko in kai nan duk inda ka je, illa huwa ma'ahum, illa huwa ma'ahum. To kaga a lissafinka, a tunaninka, ƙwaƙwalwa irin taka, sai ka lissafa Allah ɗaya, Allah biyu, Allah uku, Allah huɗu, Allah biyar kenan. A'a. Wai an maka hakan ne don a ƙure tunanin naka, baka isa ka gane Allah ba, baka isa ba. Yanzu misali sai aka ce Allah yana sama al'arshi. To yanzu misali wanda ya ce Allah yana saman al'arshi kenan, shi kaga a tunanin shi, a fahimtar sa, a tafiyar shi kenan, yanzu in ka ce masa kai ɗan ina ne, misali sai ya ce shi ɗan Kano ne, sai ka ce mara yanzu Kano ba ku da Allah? Kawai ka ce masa yanzu ko Kano ba ku da Allah, zai ce maka ne? Zai ce ya za ka ce ba mu da Allah? A to kai ba ka ce Kano ba Allah, tunda ka ce yana can saman al'arshi. Ko ba haka ba ne? Ya ce Allah baya yana can saman al'arshi, al'arshi kuma ba a Kano yake ba, ba Maiduguri yake ba, ba Gashuwa yake ba, ba Damaturu yake ba, a al'arshi yana can. To shikenan Allah yana can sama al'arshi, shikenan nan Gashuwa ba Allah, Guru ba Allah, Hadeja ba Allah, Damaturu ba Allah, Maiduguri ba Allah, Kano ba Allah, hatta Maka ba Allah. Duk inda za ka je a duniya ba za ka samu Allah ba in kana nan yi da sama al'arshi. Ya sa malamai suka ce ma na fauka da aka ce ba ana nufin Allah yana kan al'arshin dam a zaune ba ne, a'a, jalla an tamsili wa tashbih wa an makanin yustaqarru fihi. Ya fi ƙarfin ka bashi guri ka zaune da shi a guri, ba a misalta shi, ba a kamanta shi. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Me ka ba da shi ka kwatanta a kwatance ka fidda shi, babu shi. Allah akwai shi. In kana so ka tabbatar akwai kai din, sai ka zama babu kai. Ba buƙatar ka kai din ka zama babu kai, sai ka sa akwai Allah. Laisa ka mislihi shay, huwa al-awwal wal akhir. Wai in kana neman farko, to in ka samu Allah shine farko. Wal akhir, ƙarshen babu, sai aka ce a'a, ni ƙarshen ma ni din ne, inji Allah. Waz zahiru, To a bayyana fa yana nan ko babu? A filin ma shi ne. To wal batinu, cikin fa, Allah ya ce cikin ma shi din ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim. A addu'a da annabi ya fa sayyida Fatima, to sai ya ce, yake cewa Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim. Ya Allah, ubangijin sama bakwai, ubangijin al'arshi. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, alimul ghaibi wash shahada, fatiris samawati wal ardi, munzil at-taurati wal injili wal qur'ani, faliqal habbi wan nawa. Sai ce in baka san shi ba, antal awwal, ya Allah, kai ne farko. Antal awwal falaysa qablaka shay'un, kai ne farkon da baka da farko, kafin kai ba kowa. Wa antal akhir, kai ne ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, bayan ka ba kowa, ba komai. Wa antal zahir, kai ne zahirin da falaysa fawqaka shay'un, sama da kai ba kowa. Wa antal batinu, kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay'un, a ɓoyen ma in ba kai ɗin ba, ba kowa. To shikenan, sai aka ce antal awwalu falaysa qablaka, qablu zaraf ne, ba'du zaraf ne. Zarfu dole ya zama ko zarfu zaman ko zarful makan. To tunda an abace shi zarfu, ko ya zama makanu ko ya zama zamanu. To makanu da zamanu sun amsa sunan kalku. Shi kuma Allah laysa qabla kalqihi shay'un. In ka kawo shay'un din ma halitta ce kenan. Ta yaya, ina zaka ajiye Allah, ina zaka ajiye halitta? Ina zaka ajiye halitta, ina zaka ajiye Allah? Al'arshin halitta ce. In ka ɗaura Allah kan al'arshi, an ce falaisa dunaka shay'un, falaisa qablaka shay'un, falaisa ba'daka shay'un, yaya zaka yi da al'arshin da Allah? To shi ya saka kawai shi Allah ƙure tunani ne, ba yadda za a ce ka gano shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina ba ta mun gane, ba zai taɓa yiwuwa a ce tunaninka ka gama gano Allah, ba zai yiwu ba. Shi yasa da an taɓa ɓangaren Allah kawai shi kenan, sai ga mutane sun shiga ɗimuwa, ɗimaucewa ake. Wancan su kwasa su tafi saman al'arshi, wancan su kwasa su ce Allah yana ko ina, wancan su kwasa su tafi a kawai ma wani in ya ce ƙoshi ya ji yunwarsa ta fita, shi kenan sai ce ma ai kowa ma Allah ne. Kawai sai ce ma kowa ma Allah ne. Agwagwa tana wucewa sai ce agwagwan da ma Allah ce. Eh? To haka ɗibo haka take ta tafiya. Shi yasa arifai sun san cewa akwai shi, akwai shi. To amma ya za a yi kasa akwai shi? A ina yake? Duk wannan ba naka ba ne. Ba a ce masa ya yake, ba a cewa a ina yake, ba a cewa kuma yaya abin yake. A'a, shi kawai Allah akwai shi, amma bincike a kansa ba naka ba ne. Ka bi bayan Allah, masana Allah su gaya maka yadda Allah yake, shikenan an gama. Amma tunaninka kai ya baka ka ɗauka kawai kai ta kwaɓa, ba naka ba ne. Yan uwa, mu kiyaye Allah. To shi yasa a nan kawai Allah sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron wannan ubangijin naku, ku ji tsoron ubangijin. Sai ya ce inna zalzalata sa'ati, akwai ranar ƙin dillanci, kiyama. Wannan ranar in ta zo kiyama akwai girgiza ta gaske a ciki. Inna zalzalata sa'ati, girgizar tashin kiyama. Sai Allah ya ce shay'un azimun, wani abu ne mai girman gaske. Yawma tarawnaha, ranar da zaka ga girgizar nan ta kiyama. Yawma tarawnaha, ranar da ka ganta, to tazhalu kullu murdi'ati, duk wata mace mai shayarwa da take shayar da ɗa za ta cire ɗan ta karkaɗe shi, amma arda'at, daga shayarwa da take za ta cire shi ne ta jefar da shi. Uwa fa, ɗanta na shan nono, da girgizar kiyama ta motsa kawai sai ta kama ɗan ta fincike ta jefar da shi, ta rufe a guje. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Sai Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin, duk wata mace mai ciki a ranar za ta haife hamlaha, abin da ke cikin cikinta.
Ko ya isa haifuwa ko bai isa haifuwa ba, za ta haife shi. Tana haife shi da kanta za ta sa haƙuri ta yanke cibiyar, ba neman ungozoma, kuma ta yi jiba da shi. Tana jiba da shi kuma a lokacin zai tayi da haƙwaransa da furfura a ka. Shi ma zai amsa kira ne kiyama. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu zati hamlin hamla. Abu na uku sai Allah ya ce wa taran nasa, zaka ga mutane mazansu da matansu sukara, suna tamaye, kowa a buge, sukara min shiddatil khawfi, tsananin tsoro. To giya aka sha? Sai Allah ya ce ko da wa ma hum bi sukara, ba kayan maye aka sha ba. Me ya kawo wannan maye? Sai Allah ya ce walakinna azaban lahi shadidun, kawai azabar Allah ce ta tsananta. Azaba ta kai azaba. Har na Aisha take cewa Annabi, ya Rasulullahi, kuma za ta yi tsirara hakan nan, ya za a yi tsakanin siriki da siriki? Annabi ya ce haba ya yar Abi Quhafa, ba ta wannan ake ba, ba ta wannan ake ba. Kiyama ta kai, an kai halin da ba wanda ya isa ya yi magana, ba wanda ya isa ya ce uffan. In gabar kai gabar in za ka yi ta yi, ba tunanin ina zan tsaya. Haka in yamma kai, haka in arewa kai, duk inda ka sa gaba kawai tafiya ne. Za a yi ta ɗimuwa kamar an sha maye, amma ba maye ba ne, azaba ce mai tsanani kawai. Kan kiyamar kuma ba wanda ya sai saita ta sai mutum ɗaya. Shi ne kaɗai mai saita kiyamar, Annabi shi ne kaɗai zai saita. Da ya saisaita shi ke. Annabi za a gano fa da ka ba annabin a taimake ni, sai ce kai ba annabi zai durƙusa gaban ka ya ce nafsi nafsi, ta kaina nake yi. A ce ya Adamu, kai ne babanmu fa, ka taimaka mai. Ci kai kun shiru, kar ku tauna min asiri, ina nan asiri na a rufe, nafsi nafsi, ta kaina nake yi. Da an bi nan sai a haɗu da Annabi Nuhu. Yawwa, ga Annabi Nuhu, kai ne manzon shari'a, taimake ba abdan shakura. Sai ci kun shiru, nafsi nafsi, ta kaina nake ni ma yau. Da an koma nan gefen sai a ce ai ga Annabi Ibrahim nan, Khalilur Rahman, taimake mu. Sai ce a nafsi nafsi, ta kaina nake ni ma, an fita. To Annabi Musa, kai ne Kalimullah, kai magana da Allah a duniya, mai yi mana magana da shi, ya haƙuri, kai kurba mun asiri, nafsi nafsi, ta kaina nake. Annabi Isa, kai ne Ruhullah, daga uwa ba uba, ka taimake mu a kiyaman nan. Yace nafsi nafsi, ta kaina nake yi. Da an ɗunguma sai ya ce ku tsaya, kun ga duk kiyaman nan, izhabu ila Muhammadin innahu abdun qad ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Shi kadai ne ba shi da zunubi gaba da baya, shi kadai ya isa ya tunkari Allah. Duk kiyaman nan mu da kuka zo gurin mu ulul azmi ne, ba mu isa ba sai shi kadai. Ana zuwa gurin shi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne mai kayan, ni ne mai kayan, ni ne mai kayan. Kuma a hakan zai bi. Yanzu kai mai cewa baya son taimako Annabi, ya zai a lahira? Ba wani tawili da za ka yi, ba wani tawili da za ka yi ka ce ai ba kiyama ba, ba wa a'a. Kawai in kana so ka faɗa, in ba ka son ka faɗa a zahiri a sani kawai. To gashi a kiyamar ma in annabin bai sa hannu ba, ba zai yiwu ba. In annabin bai taimaka mana ba, ba zai yiwu ba. Saboda kuma dai muna son taimakon Annabi, muna son Annabi, muna son taimakon Annabi, muna so mu bayar dan Annabi, kuma muna so a bamu dan Annabi. Duk wanda ya ce baya so dan Annabi, to sai dai kare je lahira. To shi yasa a nan Allah ya ce walakin da azabar lahi shadidu. Lahiran nan fa azaba ce ta yi tsanani, kake ganin mutane sun fada wannan dimuwar. Walakin da azabar lahi shadid. Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Yanayi na lokaci, ai haƙuri, za mu ajiye a nan, daidai sai mu ɗaura insha Allah. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka sa wannan makaranta ta zama hanyar tsiran mu duniya da lahira, albarka Annabi. Sadaqallahu alazim. Salatu Annabi 11.
Salli ala sayyidina. Allah ka biya bukatunmu duniya da lahira. Allah ka yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah ka sa mu tashi nan ba zunubi ko ɗaya a tare da mu. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin. Magabatanmu Allah ka gafarta musu. Mu da suka bari Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Marasa lafiya gida da asibiti, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Ƙasarmu Najeriya Allah ka saita mana ita, Allah ka sa mata albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Jihar mu ta Yobe Allah ka sa mata albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, buƙatar da in mun tayi za mu tuna Allah ka biya mana ita. Gonakinmu da kasuwanninmu Allah ka sa albarka a ciki. Karatunmu, neman iliminmu na boko da na Arabic duka Allah ka sa albarka ciki, ka ba mu wanda zai amfane mu duniyar mu da lahirar. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, duk abin da ya tsanani Allah ka sauƙaƙe shi ya zama mai sauƙi ya rabbal alamin. Ya Allah, albarkacin wannan wata mai albarka, duk buƙatunmu, duk burinmu Allah ka cika mana su ya rabbal alamin. Yan uwa, akan wannan mu ɗaga muryar mu haɗa Fatiha kafa ɗaya ɗaya jami'an, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.